Ƙuncin rayuwa a Najeriya ya zama ruwan dare, a inda mutane da dama suka rungumi sana'o'in da a zahiri in ka ce za su yi a baya ko a mafarki ba za su ce za su yi irin waɗannan sana'o'i ba. Wannan wata dattijuwa ce a birnin Kanon Dabo, wadda take tahowa tun daga ƙaramar hukumar Gezawa zuwa cikin ƙwaryar birnin Kano domin yin wannan sana'a ta jari bola, da ta ce an mutu an bar mata maraya, da haka ne kuma take riƙe kanta, wadda ta shaida mana cewar ƙuncin rayuwar da take ciki shi ya bata damar gudanar da wannan sana'a, amma ta ce ta zaɓi wannan sana'a ne maimakon ta je ta yi maula ko bara a riƙa bata a ƙasƙance ko a wulaƙance. Ga yadda tattaunawarmu da wannan dattijuwa ta kasance.
Rukayya Abubakar daga Gezawa.
Malama Rukayya, wannan sana'a bisa ga al'ada ta Bahaushe an san sana'a ce ta maza, samari kuma matasa. To ke me ya jawo hankalinki akan wannan sana'a ta jari bola?
Abin da ya kawo yau da kullum ya kawo haka. Wata ayar tana gurin Ubangiji.
Haka ne.
To yau da kullum ya kawo haka game da yaro na maraya. Ni kuma in shiga ina maula a cikin mutanen ya kasance ni ina jin kunya.
Haka ne.
Garan kama wannan leda albarkacin la ilaha illallah ₦200, 320 ya ashirin musu abinci.
To marayun naki guda nawa ne?
Eh, Allah ku gina shi yanzu a duniya. Babansa bai taɓa aikiwa ba. Ya aike shi yana da shekara 12. Ubansa ya kwanta dama. Yanzu muna gidan haya, gidan haya wahala. Abinci wahala. Shi ne dalilin wannan wahala.
To yaron naki ya yi makaranta ne ko kuwa? Ya yi karatu.
Ya yi makaranta amma bai samu daidai ba, maranci ya hana shi ci gaba.
To ba ku da ƴan uwa haka ko dangi ko dai wani dai maga'isa wanda zai iya ɗaukar nauyin shi, duk da dai za ki ga wasu marayun da yawa amma kuma shi shi kaɗai ne.
Akan sa masa ido ma na fiddo shi cikin dangi. Allah ya ɗaukaka shi ya rufa mishi asiri.
To sana'a ta jari bola za ki ga wasu suna tsintar robobi, wasu gwangwanaye, to ke na ga kamar leda.
Daraja ne haka.
Ita kaɗai kike samu?
Ita kaɗai nake gani kamar in na kai ɗin za a iya sayan sa da sauri ba wani matsala.
To wace irin leda ce kike?
Ga ta nan ya sallalla. Ta biredi.
Ta biredi ce?
Eh, da wannan irin wannan ƙayo-ƙayo ɗin nan.
Eh. To ina kike kaiwa?
Ga gurin da nake kaiwa nan wajen filin idi akwai yaron da yake siya kullum.
To yanzu misali buhu ake siyarwa ko da ɗaɗɗe da ɗaɗɗe ko a kilo ake sawa?
Kilo ne.
Kilo ne? Duk kilo ɗaya yana kai nawa?
Ya sallama bayan da babu. Akwai 280, akwai 180, akwai 450 bayan da babu. In ya shiga ya nauyi kaɗan yana samun 450.
To yanzu wannan buhun shi dukan shi za a ɗora akan kilo?
Albarkar manzon Allah an ɗaga shi kenan zai hau kan kilo.
To yanzu wanda kike samu a yini ɗaya yana isa ki ci abinci ko kuwa?
Wannan sai dai haƙuri ga Allah.
Nawa kike samu to a kullum?
Ba lokaci, ba gashi gashi. Ran da Allah ya kawo a yi, ran da Allah bai kawo ba, don kwana 3 yau shi yasa na fito yanzu.
To in an samu waɗanda suke za su taimaka miki, za ki iya canza sana'ar?
Albarkar la ilaha illallah. In Allah zan sana'a da godiya ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara kusanci da wanda ya taimaka da wanda ya dalili. Albarkar la ilaha illallah. Wannan dama dole ne wani sana'a.
To yanzu wane kira za ki wa mata da sauran iyaye ƴan uwanmu waɗanda suke da marayu da waɗanda suke barace-barace akan hanya?
Allahu akbar, suna da yawa sallallahu. Suna da yawa Rasulullah. Da za su so su yadda da kowa ya kama na kashi ya fi shi daraja akan ya je sai ya ƙarƙashin ƴaƴa da zuwa yayi zuwa iyaye. Abin da nake nuna musu in sun yarda irin wannan abin ya fi mana sauƙi. Yawwa, ka je ka durƙusa ko gaban ɗanka ko ƙaninka ko wanka ko kuma matsayin babanka. Bai kamata ba nake gani. Da neman addini bai yi ba.
Sana'a.
Albarkar manzon Allah ya fi mun sauƙi da je ce ka taimaka min, ka taimaka min, Allah shi ne mai taimako.
Ke samu a kullum yana isa ki biya bukatunki na ranar?
Ya babu, sai dai haƙuri kawai za a yi.